نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 23 da watan Shawwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 11 da watan 4 watan Abril, miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullah, a wannan rana ta Asabar, a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda wannan shi ne darasi na 39 a jerin darussan wannan littafin na Bulughul Maram, wanda kuma muna nan a cikin babu sifati salat, babu sifati salah, wanda a satin da gabata mun so mafassara hadisi mai lamba ta 329, hadisi na 329. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hannayenmu zuwa ga abin da yake daidai duniya da alkiyama. Allah ya gafarta muna. Za mu maimaita farkon hadisin sai mu dora akai insha Allah. Muna bayani, hadisi yana bayani ma yuqalu fi qunutul witr, abunda ya kamata mutum ya faɗa a qunutu na witri. Malaci anil Hasan ko anil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma qala: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في قنوت الوتر. Daga Hassan dan Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Waye Al-Hasan? Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, malami suka ce huwa Abu Muhammad, shine baban Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib Al-Hashimi Al-Quraishi, wanda jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. An haihe sa a tsakiyar watan Ramadana ta shekara ta 3 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, bayan an dawo daga yaƙin Uhudu da shekara ɗaya aka haihe sa. Mahaifiyarsa ta ce Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ta kasance ɗiya ga manzon Allah kuma masoyiya gare sa. Alhassan, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wafati, duka duka shekarunsa 8 a duniya. Yana da shekara 8 Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wafati. Amma duk da haka ya riƙe abubuwa da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sifarsa, in ji malamai suka ce mutum ne mai haƙuri, mutum ne wanda yake da tsantseni da gudun duniya, mutum ne wanda ya kasance mai son alkhairi wa 'yan uwansa. Ababakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana ba da labari wata rana yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana saman mimbari. Ya ce a lokacin da yake saman mimbari yana karatu, Alhassan yana dab da manzon Allah, mana yana saitin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai yana kallon mutane, To sai manzo Allah yake cewa ibni hadha sayyidun. Annabi ce wannan ɗanawa, cewa da jika, domin Laraba suna cewa ɗa jika, suna amfanin lafazin ibn kuma suna nihin jika. Yace ibni hadha sayyidun, ɗan nan nawa ko wannan jika nawa shugaba ne. Yace wa la'alla Allah an yusliha bihi fi'atayn min almuslimin. Yace mai yuwa ne la'alla nan tabbas ne Allah zai shiryar da wasu mutane ko wasu tawaga, wasu runduna guda biyu. To bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rikici ya barke tsakanin sahabbai wanda babu daɗin faɗa. Daga ciki mafi munin rikicin shine rikicin Ali dan Abi Talib da Muawiya, Allah ya ƙara musu yarda. To lokacin Ali dan Abi Talib yana jagora, Muawiya shi ma ya kafa daula tasa. Sai kasance shugabanci duniyar musulmi ta tafi da shugabanci guda nawa? Guda biyu, ga Ali dan Abi Talib kuma ga Muawiya. To bayan rasuwar Ali dan Abi Talib sai aka ɗora shi Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib a matsayin shugaba, wanda duka-duka yayi wata 7 akan kujerar mulki, shugabanci na duk duniyar musulmai fa, shugabancin da ko wajen Allah Allah ya yarda shugabanci ne. Yayi wata 7 a kujerar. To sai kuma wani rikici ya barke tsakaninsa da Muawiya. Sai aka fito za a je a gwabza yaƙi tsakanin mutanen shi Alhassan da mutanen Muawiya bin Abi Sufyan. Sai da aka zo wani wuri ake cewa Miskan. To Ali dan Abi Alhassan dan Ali dan Abi Talib sai ya ce wata wagarsa, duk rundunar take bayan sa, jama'a ni ne shugaba ko? Suka ce ƙwarai. Ya ce to kowa ya shaida, ba zai yi ba ni jinin annabi ina gani a zo da jinin musulmai, da haka ina shaida ma duk duniya gaba ɗaya, daga yau na yarda Muawiya shine shugaban masu imani baki ɗaya. Na sabka daga shugabanci, na yi wa Muawiya mubaya'a, ni ma talakansa ne. Shikenan sai rikici ya kashi. To kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a wannan wurin. Wato wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma a cikin shugabannin mutanen aljanna. Kaga yanzu wasu rikici ake ta da su, sun yi sun yi sun kiya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ana dubin al-masalih, maslaha ake dubawa, saboda kai kadai kaka jayo a kashe musulmai baki ɗaya. Allah ya gafarta muna. To Alhasan yake cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimat, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni wasu kalmomi. Kalimat ay yana nufin jumal, wasu jumloli. Ay aquluhunna fi qunutil witr, da zan dinga fada a cikin alqunut na witri. Shi ne sai ke cewa ya ce Allahumma hadini fi man hadaita, Allahumma hadini fi man hadaita, ya Allah ka shirye da ni cikin wanda ka shirye da su. Allah ina roƙonka ka shiryar da ni, ka kintsa min shirya, ka ɗora ni amma tafarkinka a cikin wanda ka shiryar. A wannan shiryar masu suka ce ba shakka ta haɗa dukkanin wata shirya baki ɗaya, wanda kishiyarta shine bata, kishiyar shari'a shine bata. To yana roƙon Allah ya ce Allahumma hadini fi man hadaita, Allah ka shiryar da ni tare da wanda ka shiryar da su. Ka sanya min shari'a, saboda idan babu shari'a daga Allah subhanahu wataala to mutum bacewa yake. Kuma duk in ba Allah ba ne ya shirya da kai to babu wanda yake shirya da kai, domin idan Allah ya kaddara wa mutum bata to babu mai dora shi ta farki wajen ci. Shine ma'anar may yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar to baka da wanda zai iya batar da shi. Amma wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda kuma ya bata to baka da wanda zai jibinci al'amarin sa ya gyara sai zaman to mutunan kirki, duk duniya babu. To sai roki Allah shiriya, saboda in an shiryu ne ake bin Allah subhanahu wataala. Daga lokacin da mutum ya samu shiriya to biyar Allah al'amari ne mai sauƙi, saboda Allah ya sauwaƙe masa hanya zuwa gare sa. Allah ka shiryar da mu. Fi man hadita, cikin waɗanda ka shiryar da su, cikin tawaga ta wanda mutanen da Allah ya shiryar. Nan fi man ai fi zumratil ladhi hadaita, cikin mutanen da Allah ka shiryar. Allah ya shiryar da mutane da dama, wasu kuma sun ki shiryar. To cikin wanda Allah ya kaddarawa shiriya a duniya ka sanya muna ciki. Sai ce wa afini fi man afaita, Allah ka azurta ni da lafiya akan dukkanin wani naƙasi tawaya a duniya da alkiyama.
Domin idan aka ce rashin lafiya, to akwai shi a duniya kuma akwai shi alkiyama. Babban musiba ta rayuwa ya zamanto zuciyarka ba ta da kyawu, babban rashin lafiya a duniya. Domin rashin lafiya kala huɗu ne. Rashin lafiya kala huɗu ne. Akwai rashin lafiya na gangar jiki, akwai rashin lafiya na zuciya, akwai rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, kuma akwai rashin lafiya na ruhi. Mun gane? Rashin lafiya na gangar jiki, na ruhi, na ƙwaƙwalwa da kuma na zuciya. Wanda wa'annan rashin lafiyar guda uku, ba shakka Alqur'ani shine maganin su. Wanda wancan na uku na jikin kuma Allah ya sanya akwai hanyoyi da ake maganin, duk da cewa kuma akwai maganin sa a cikin Alqur'ani mai girma. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa na kwanta jiya a garin Makka, na kwanta jiya ban da lafiya a cikin garin Makka, ina fama. Yace sai na dinga na nemi doctor da zai duba da ya consulte kina ya bani magani, na rasa, aka rasa duk garin wanda zai likita. Yace ƙarshe dai sai na fahimci wani al'amari cikin Alƙur'ani, shine Fatihatul Kitab. Yace sai na kasance ina wa kaina tawada da Fatiha, duk matsalata ta rayuwa ta jiki sai da Allah ya bani warakata. Yace kuma daga wannan ranar tun wanda ya zo min bai da lahiya, shawarar da yake ba sa shine ya karanta Fatihatul Kitab, zai samu sauƙi a rayuwa. Ko kun baita? To kaga Alqur'ani shi ma waraka ce. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya ce wa afini fi man afaita, Allah ka bani lafiya cikin wanda ka baiwa lafiya, lafiya ta jiki, lafiya ta ruhi, lafiya ta hankali, lafiya ta zuciya. Domin lafiya ta zuciya kala, rashin lafiya na zuciya kala biyu ne. Akwai rashin lafiya na abin da ya shafi irin su hasada da keta, akwai kuma irin abin da ya shafi shawa ta rayuwa, wanda abu ne yake fitowa yasdur min alqalbi, shi wannan rashin lafiya ne. Ya zama to gurin ka kawai kai dai duniya, baka tunanin lahira, shi ma wannan rashin lafiya ne. To yana roƙon Allah ya tsare sa daga, ya ba sa lafiya cikin waɗanda Allah ya baiwa lafiya, ya tsare musu lafiyar hankalinsu, ba sa taɓa duk abin da zai taɓa hankalinsu, baya ruhinsu Allah ya kare. Idan aka ce rashin lafiya na ruhi shine ko a samu sihiri ya tasiri akan mutum, ko kuma masul jin, ko kuma al'ainu. Wannan shine rashin lafiya na ruhi. Domin ba gangar jiki bace ke wahala, ruhin mutum ne ke wahala. Ko kuma baita? Idan mutum ya samu matsala ta masul jin, shafar aljannu, ko kuma ta sihiri, ko ta kambun baka, to ruhin ne ke wahala, ba gangan jikin ba, ruhinsa ne ke wahala. Saboda za a zo likita a auna gangar jikin sai a ce lafiyar salau, shi kuma gashi nan bai da lahiya. To wannan rashin lafiya ce ta ruhi. To yana roƙon Allah ya kare shi daga sihiri, daga kambun baka, da kuma abun da shahi masul jin. Kun fahimta? Sannan kuma hankali, duk abun da zai sanya hankalinsa ya gushe, to shi ma yana roƙon Allah ya tsare sa da shi. Kana kuma gangar jikinsa shi ma Allah ya ba sa lafiya, a kada ya samu matsala a nan. Sai kuma abun da ya shafi, wanne ne na hudun ma? Da jiki ne muka ce, da hankali, da ruhi, da kuma zuciya. Zuciya kuma ya zamanto safiya, ta zamanto safiya a rayuwa, ba komi na damuwa a cikinta. Ka san a barka da damuwa, a barka da damuwa, ka zo ka kasa kwana, shi kasa jidali ne shi. Allah ya rufa muna asiri. Malai ce sai ki tawallani fi man tawallaita, Allah ka jibinci al'amari na, ma'ana kulli waliyan wa mu'inan wa nasiran. Allah ina neman ka zamanto majibincin al'amari na, wanda ka shiga cikin al'amurra na dumu-dumu, sana kuma mai taimako na, sana kuma mai bani agaji. Duk abin da zai taso, Allah ka taimake ni a cikinsa kuma ka bani agaji a kai, sannan kuma ka jibinci al'amarin, ya zamanto akwai sa hannunka ciki. To duk al'amari na rayuwa in Allah ya sanya maka hannu, to an riga an kare. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku, to ba ku da wanda zai ci nasara akan ku wallahi. Jama'a mun fahimta? Yanzu ya ishe ka ishara da karatu da wa'azi a duniyar yanzu, yaƙin ya kiran da ita da Amerika. Kai yanzu ba abun kunya ba ne wa Amurka. Allah ya tona asirinta a duk duniya, kowa ya fahimta cewa bargaban zaci take yi. Abun take takawa da shi, shi kan shi ana hasashin cewa ina an aiki dan kada ruwa sun kare wa dan kada. Sai gashi wai Amerika uwar duniya Tana neman sulhu wa wata ƙaramar ƙasa da ake cewa Iran, tsakani da Allah. To in ba taimakon Allah ba ne shiga cikin wani, ai ba za ta iya ba wallahi. Yaushe Niger za ta iya ma Faransa hurjin Musa, har Faransa ta ja, Niger ta ja, in ba taimakon Allah ba ne? Yaushe Amerika za ta faɗa kai Niger ta ce wa Amerika duk sojin Amerika ta tadda shi? Allah ya ba ta damar fana da makamacin da za ta iya danna bito ko za ta dannawa gabani a shahi Nijar a duniya. Wallahi Allah ya ba su wannan abun, amma ina da ya zamanto taimakon Allah ya samu mutanen Nijar, to ba abin da aka iya yi da su. To shi yasa ka nemi taimakon Allah, Allah shiga cikin al'amarin ka na rayuwa. Ko aure, in Allah shiga cikin al'amarin mutum, sai ga an yi an kare, babu wahala. Kaga mutum zai tashi auren yariya duka da ganinta, Allah bai jarrabe shi da wahalar son ta ba, a zo a ta kiraye kiraye ya banna ta ba, duka an tashi lokaci guda sai ka ji an wuce, an kare komi. Haka Allah yake al'amuran su wani lokaci. To Allah shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya. Allah ya zama mana mataimaki a rayuwa, sannan kuma ya tsare ka dukkanin wani abu da zai sanya wani ya ji daɗi. Yana cikin tauliya ta Allah, Allah ya tsare ka da abun da wani zai same ka wani ya ji daɗi a rayuwa. Ka san akwai mutanen da su sun zura ido, ba abun da suke jira sai wani abu ya samu mutum na shari su zo suna faɗa, suna jin daɗi. To in Allah ya jibinci al'amarinka, ba a ma gane an jarrabe ka. Eh, ba a gane ma an jarrabe ka. Yanzu ku ɗauki di misalin annabin Allah, Annabi Yusuf. Ka dibi tarihin annabin Allah da Allah ya bayar cikin jarrabawa guda shida Allah ya jarrabe Annabi Yusuf. Jarrabawa ta farin, aka raba sa da mahaifinsa, aka jefa sa cikin rijiya, aka sayar da shi da ‘yan kuɗi kaɗan ne, sannan kuma aka bautar da shi, karibi ɗa aka bautar da shi, sai zamanto kuma mi bawa. Sannan kuma gashi matar mai gidansa ta abka cikin sonsa, sannan kuma aka zarge sa, kuma ya zo gidan kurkuku, kuma aka zo aka ɗora shi akan kujerar mulki. Duka wannan jarrabawa ce. To amma makiyansa duka ba su gano fa wannan abun Allah ya rufa masa, ba su gano wannan ba. Domin mun faɗa cewa sunna ce ta Allah, in Allah ya tashi cire ka a jarrabawa, sai Allah ya ɗora maka wata jarrabawa ta daban. Duk jarrabawa ta rayuwa da Allah zai cire mutum a duniya, to Allah na cire ta ne ta hanyar jarrabawa. Yanzu ka libi jarrabawa farko da aka wa Annabi Yusuf, raba shi da babansa. Dan a ƙara nesanta da shi. Jarrabawa ta biyu, dan a ƙara nesanta da shi daga uban, sai Allah ya kaddara jarrabawa ta biyu ta zo, shi aka ya cikin rijiya. Saboda Allah ya cire shi kan ruwan su haɗe su kashe sa, sai Allah ya sa aka sayar da shi, aka ciro shi aka sayar da shi. Jarrabawa ce. Sai kuma sayarwan kuma sai zama to gashi ya koma bawa, jarrabawa ce. Sai gashi kuma yanzu matar mai tana son sa, jarrabawa ce. Daga nan kuma sai ya ƙare gidan kurkuku, jarrabawa ce. Daga nan kuma daga kurkuku sai kujerar, sai vila, jarrabawa ce. To duk jarrabawa in Allah zai cire ka daga ciki, sai ya dibo wata jarrabawa da tafi waccan ta farin, sai Allah ya ƙara maka. Amma ƙarshen al'amari in ka haƙura, cin nasar kai da ke da galba a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Ya ce wa barik li fi ma a'taita, Allah ka bani, ka sanya min albarka, ma'ana ka sabkar da albarka cikin abun da ka bani. Abun da Allah ya ba da irin na ilimi, kaga ilimi in Allah ya sanya maka albarka cikin, ai ka dace. Sai ka ga mutum da karatu kaɗan, amma kuma Allah ya taimake shi bilisani sidiqin, in zai faɗa za a saurara. Akwai malaman da muna sauraron su, muna jin su a babi na ilimi, wallahi ɗaliban karatu ne, wallahi al'adun ɗaliban karatu ne gaban malamai, amma kuma malaman ba su da wannan damar ta su faɗa a jiya, sai dai ka buɗe littafi a karatu, amma ka zo cikin mutane su yi bayani, wallahi ba su iya ba. Allah ya sanya albarka ciki. Sai ga mutum gashi duka karatunsa in ka tattara, to baya da wani ɗimbin yawa, malamansa suna nan zaune ba a san su ba, amma kuma shi zai faɗa duk duniya kuma zai saurara masa. Kaga wannan ai albarka ce ta mi, ta ilimi. To kuma akwai albarka ta dukiya. Miye albarkar dukiya? Albarkar dukiya shine Allah ya taimake ka da abu guda huɗu cikin ta. Dukiya ba ta zamantowa mai albarka in babu ɗaya cikin hudun nan, malam. Shi abu na farin, ka zamanto kai kana morwarta, dan duk dukiya da Allah ya baka baka cinta, to akwai matsala, ba ta da miye albarkata. Duk dukiyar da aka baka in baka ci, to miye albarkata? Na'am, ba ta da albarka. Ya zamanto ga ka da kuɗi kuma kana Kana kwana da yuwa, miya albarka kuɗin? Ga ka da kuɗi kana son riga, kuma duk rigar ta koke ba, miya albarka kuɗin? Ga ka da kuɗi kuma baka iya gina gida ka shiga ka zauna. Ga ka da kuɗi kana ka sai mashin ko mota ka taka, amma kuma makoya, miya albarkar su? Wallahi ba su da ta fa'ida. Na dai kenan ko? Na biyu, albarkar kuɗi shine ya zamanto kana taimaka mabukata, ya zamanto gwargwadon hali wanda ya kamata kama kana musu. Kuɗi ba su da albarka matuƙar ba a kashe su. In dai ba a wa mutane, to wallahi ba su da albarka. In Allah ya baka, to kawai ka saki. Eh, daman su sakin su tafiye su suke sanya su zo. Abinda ba a so shine kakkai albazaranci, amma wanda ya cancanta a taimaka ma, wallahi a taimaka masa. Kuma taimakon wanda ya kamata na farin iyayenka ne, su fi kowa jin daɗin dukiyarka. Mamarka da babanka, ku ji da kyau, mamarka da babanka sun fi kowa haƙƙin su mara dukiyarka. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su sa tufafi masu kyau, su kwanta a mai kyau, su taka mota mai kyau. Su suka fi kowa cancanta. Daga nan kuma sai danginka, e kanne da yanne, kana akwai iyalinka, su ma suna su more, su ji daɗin dukiyarka. Amma Allah ya baka kuɗi, ɗanka na ta wahala, shi na ta dako, kaga mutum ga wai ana hora shi, me amfanin horar? Malam, sakan masa kawai. Dan rashin sakan masa zai sanya wallahi ya shiga cikin wani yanayi, sai ka jira ta fatar ma Allah ya kashe kai ci gadonka. Kuma ka sanya ya banta ne, ka taimaka wajen lalacewar ɗanka da kanka. Kakka sakan masa gaba ne, amma nuna masa. Shi yasa yana cikin kuskure mafi girma a rayuwa, in ji malamai, ka zauna da ɗanka bai iya sana'a ba. Kuskure ne ka bar ɗanka bai iya sana'a. Me amfanin sa to? Ko ya yaro ya karatun boko, ya iya karanta sau da ko ya tai koman da ya san abin da ake faɗa, ba a bace mai ta ko ina. Amma ka koya mai ya iya sanya 10 ta jayo 50, ka koya mai mu'amala da mutane, ya iya sana'a, to ka taimaka masa a rayuwa. Ko baka bar ko dala ba, zai iya rayuwa da kansa. Allah ya rufa mana asiri. Abu na uku da ke sanya albarkar kuɗi shi da mutum ya yi ibada, ya more su wajen aikin Allah. Wancan taimako ne daban, wannan kuma aikin Allah. Ya zama to kana wa Allah hidima da dukiyarka. A ga motar ka in za a tai wajen wa'azi da ita, wallahi akwai wanda mota sama taba tafiya wajen wa'azi ba, amma duk inda ake kan amarya su ne gaba. Kaji yan banza, me amfani wa ga mota? Ba ta da amfani wallahi, ba albarka a cikin ta. A ce in za a tai wajen wa'azi ba da kai ba, sai ka jira cewa wallahi ka san abin da ya sa kai malam, saboda hanyar ta kwanne ramu a gare ta, wai hanyar kwanne ramu gare ta. Amma kuma duk gari duk da za a kai amarya tana ta suke yi, ya kai ba a hana mutane kwana. Ya iya zuwa kan valis bai iya wajen wa'azi. To ya zama to motar ka ana aikin Allah da ita, dukiyarka kana amfani da addinin Allah da ita, domin addinin Allah na da haƙƙi a dukiyarka. Yanzu mutum nawa ne, abu nawa ne wanda ni da kai muna iya yin shi ba sai an nemi taimako ba, amma sai ga sai an tsaya ana neman taimako. Ina jin haushin da ke ci daga an tashi a masallaci, wai a ce an fulki masallaci ya mutu, ko kuma wai lasfilika ta lalace. Abinda mutum guda zai iya saya, sai an komo ana ta barace barace. Abinda mikrokin jika 5, jika 3 ka iya saya ka kawo, wani shi kansa ban liman ya iya saye shi ya kawo, amma saboda tsabar mutuwar zuciya wasu an kuma ana bara cikin mutane. To bi amfanin dukiya an bai wa Allah aiki da ita? Sannan kuma daga cikin taimaka mu dukiyarka, masu kuɗin mu ku gane, wallahi ku kiyaye, billahi alladhi za ku haɗu da Allah, wa ma alar rasul illa al balagh. Mu iyakan mun faɗa muku. Daga cikin aikin da za ka yi wa ciyar da addinin Allah gaba, ko ku dinga bibiyar islamiyya da ɗayan ku suke karatu, ku dinga taimaka musu a can. Wata islamiyyar wallahi tabar mazama babu, tabar ma babu malam, inda za a zo a shimfiɗa a yi karatu babu ta. Ku kun bayyanta, tabar ma babu. Me ran ka je ka dan banci guda biyar ka kai, duk wanda ya zo na ka zo sai an baka lada. Wani fa allon rubutu tabulan babu a wurin, ba zai iya taimakawa ba. Wani wurin kuma ruwan da za a sha babu. Je makarantar kai mata forage mana, kai aikin alkhairi. Wani wurin kuma wuta ce babu, kaga an yara ta zuwa suna tawari, ya za a ɗauki ƙur'ani haka malam? Wani wurin kuma makaranta ce amma ga ta babu dush, babu masai da za a ji yaro su tsugunna babu.
Kaga ya kamata a ce wannan aikin alkhairin kuna bibiya, sai ku je ku yi. Wasu ɗaliban ilimi ne, littafin karatu ne bai da, yana son kuma littafin, sai ka saya masa. Wannan kuma a'a, shi so yake a taimaka masa ya fita waje ya ƙaro karatu, sai a taimaka masa. Ko kun baita taimaka ma ɗalibin ilimi ya je ya karatu ya fi taimaka masa ya je aikin hajji, saboda ba yadda za a yi aikin hajjin ba karatu. Da kuma daga cikin abun da muke ta mu haƙuri masu kuɗin, akwai ɗabi'a ta taimakawa ta yawan gayyato malamai, ba illa ba ce, amma ina ganin dacewar ku ɗauki yaran ku matasa ku tura su su yi karatu, wallahi ku amfani da wannan abun ne. Jihar Maradi ta tsere wa muna wallahi. Suna da ƙoƙarin fitar da ɗalibai masu ƙoƙarin fitar zuwa wajen karatu. Lokacin da aka fitar da kai aka kaje wajen karatu ƙasar waje, to abin ya fi kafi kama jiki bisa da kana cikin gida, saboda gida yau mace da ciki, gobe ga kaza ga kaza ga abubuwa ji daɗi da kai. Amma da an cire maka wannan so ka tafi, to da ikon Allah mutum zai yi abin da ya kamata shi. To kaga albarkar dukiya a nan kenan ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To Allah ka sanya min albarka cikin abin da ka bani, ko muqami. Shi ma muqami, Allah ya baka albarkar muqami, shi ne zamanto na farin kana kwatanta adalci, ka kiyaye abin da aka dora ka kansa. Shi ne albarkar muqami, abin da aka doke ka akan sa ka yi, sannan kuma ya zamanto gudunmuwa ta musulunci, ka ba musulunci gudunmuwa a ɓangaren ka, gudunmuwa ka bai wa musulunci gudunmuwa ta wannan ɓangare. Kana kuma ya zamanto alfarma in dai za a iya yi ma mutum, to a yi masa kawai ba da. Ina ganin wawancin mutumin da Allah zai ba shi dama a kujera ya zo ya zauna haka taimaka ma kowa komi ba. Ita ba kujerar mulki fa ko ta wani ɓangare ce, kamar kujerar mai aski ce. Kujerar mai aski in ka zo ka zauna aka ida maka, tashi za ka yi ka kama gaban ka, wani ya zo ya zauna. To haka ne kana ida mandakinka ko kuma delekinka tahiya za ka yi, don ko ba komi dai akwai retret kuma akwai mutuwa. In ka himi in keta, wallahi akwai retret kuma akwai mutuwa. Ba a jin wani, ina jin wani labarin wani bawan Allah nan garin, tsabar keta da munaficinsa, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wannan sample affectation ya maka kana wani kauye ya ɗauko ka daga wani wuri ya maida ka, akwai masu ba da pay kilkin su, sai mutum ya ba da pay kilki ne ko salarkin sa dan a ɗauko shi daga wani wuri a maida shi wani wuri. Ƙarshe dai kuma gashi ya tere tarat an kare da shi. Duniya wa kenan, ana kana raye, ai abun haushi malam, kana raye a duniya ana yi ba da kai ba, ya fi komi takeici. Wallahi wani bakin ciki Allah yake sama irin wa'annan mutanen, duk wanda Allah ya baiwa dama shi wani abu ya kasa yi, to in ya gushe ga ana yi shi bakin ciki yake shi da dana sani da bata da amfani. Kawai mutane bakin rai da ta hana muku aikin alkhairi, kawai kuɗi sun doke muku danu, musamman a biro biro kinmu kuɗi ne suka sa gaba kawai, aiki bai kai bai kama, kuɗi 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 kuɗi. Malam, mutunci ya fi kuɗi wallahi. Wani ba in kai masa wannan alfarmar baka san abin da Allah ya yi da shi ba wallahi. Kuma juya ita duniya juyawa take yi, li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanun, juyawa take yi. Wala Allah wata ran awaye gari kai ne mai gida a yau, kuma gobe ya dawo shine mai saba gare ka. Me ba gani ba a duniya? Na'am, me ba gani ba? Ya ishe ku misali shugaban kasan yanzu na Niger, yau da ba tsaron fadar shugaban kasa ce yake ba, da tsaron fadar shugaban kasa yake sama da shekara 10, tsaron fadar shugaban kasa yake, yanzu kuma shi ake tsare da shi. Ko ku fahimta ba? Da shi ke tsare fadar shugaban kasa, yanzu kuma tsare da shi ne a shi ne shugaban. Al'amari da nawa na Allah, ba yadda Allah ba shi, ba yadda ba Allah ba shi. Mutum da zai baka karatu, zai karantar da kai, kuma a waye gari ya dawo ɗalibin ka ne na karantar da kai. Je ka duba gari a jami'a, mutum nawa ne zai karatu college ko lycée, a ƙarshe kuma abin ga mushe ne alakwal ya karantar da elef, kuma sai a waye gari ya koma karatu ɗalibinsa da ya koyar a ɗalibin da ya koyar a college ko a premier, yanzu kuma shine malami a jami'a yana karantar da shi. Saboda al'amarin na Allah ne, Allah ke tsara yadda ake, ba kai ke tsara da ake yin ba. Da ni da kai duk biya ne muke yi. To albarkan muƙami in Allah ya baka shi ne zamanto kawo bayin Allah abin da ya kamata kai musu, a ce al'umma ta samu sauƙi ta dalilinka, a dinga ambatanka da alkhairi. Amma da an ce wani ce ka ai dan iska ne, wallahi ka shiga uku, billahi ladhi ko mutuwa kai sai ta bi ka.
Kana kuma akwai albarka, akwai diya cikin abin da Allah ke badawa, akwai diya su ma Allah na sa albarka ciki. Ka nemi Allah ya sanya maka diyanka albarka. Albarkar diya ta fara malam shi ne haɗin kansu. Daga lokacin da gidanka babu haɗin kai, wallahi ka shiga jarrabawa. Da ranka sai ka tension sai ta dinga hawa. Daga lokacin da babu haɗin kai a gidanka, wannan ce zai faɗa, wannan ya faɗa, to ka shiga cikin matsala a duniya. Roki Allah ya sanya maka albarka wa 'ya'yanka, ya zama to kansu na fari suna haɗe, kuma Allah ya sanya musu tausayin juna tsakaninsu, sannan kuma Allah ya taimake ka su bi tafarkinsa, su zama to masu hidima wa addinin Allah. To kai a duniya ka kare kan. In ka samu wannan ka kare. Ɗiyanka ga su kansu haɗe, suna da tausayin juna, sannan kuma suna wa Allah hidima, kuma kowa Allah ya bashi ruhin asiri, to Allah ya kare ma komai a duniya. Shikenan, su ne albarkar ɗiya. To Allah ka ba mu wannan albarka. Waqini sharra ma qadaita, Allah ka tsare duk sharrin abin da ka hukunta, abin da ka zartar na alqada'u wal qadar, abin da Allah ka kaddara zai faru da ni, to Allah ka tsare ni sharrin sa. Ma'ana abin da ka jarrabe ni da shi, ka kaddara zai same ni na jarrabawa, to Allah in ka jarrabe ni ka taimake ni da zamanto mai haƙuri, kan na kasa jarrabawa da kasa haƙuri bisa jarrabawar Allah. Shine ma'anar waqini sharra ma qadaita. Allah in ka jarrabe ni abu, Allah ka tsare ni sharrin abun da ka jarrabe ni. Ma'ana Allah ka sanya na kasa yin haƙuri bisa jarrabawarka, da zaman to ina wasu sabbatu, ina hushi da ka, ina hushi da abun da ka kaddara. Ka sa akwai wanda ke hushi da abun da Allah ya zartar. Dan mi za a ce wani shi da shago kaza? Yo ina dan mi dan ina inda ana wannan abun, ai da wallahi da baka zo duniya, billahi baka zo duniya ba. Yo inda ana cewa dan mi wane, to wallahi da kai dan mi baka da wani dan mi aka aihe ka. Waƙa zaki kuma dama yana cikin gabawa, in ji malamai ta duniya, kan cewa kowa sai ka birga kowa. Yana cikin wawanci da gidan gaba ka sa cewa kowa sai ya so ka, bai yiwuwa. Ka dibi fa annabin Allah ne fa Allah ya aiko sugutun. In ana zancen kyawu ya fi kowa kyawu, in ana zancen fasaha ya fi kowa fasaha, in ana zancen mu'amala ya fi kowa iya mu'amala a duniya. Amma dan Allah ya gwada cewa duniya mutane ba a yi musu, ba iya musu, a gidansu ma sai aka samu ƴan uba wanda ba sa son sa. Shi annabi aka ce ba a so, balantana kai waye kai? Dole kai haƙuri kawai. To Allah ka tsare mu sharrin abun da ka hukunta muna, abun da ka kaddara muna. In ya zo Allah ka ba mu haƙuri bisa jarrabawar ta wannan abu. Shi ne ma'anar waqini sharra ma qadaita. Sai ce fa innaka taqdi wa la yuqda alayka. Allah kai kake zartarwa, kai kake tsara al'amari, ka sanya abu ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya ce yau ka zamanto, wallahi an kare. Shikenan an kare wallahi. To Allah, innaka taqdi wa la yuqda alayka, kai kake zartarwa, babu wanda yake zartarwa akan ka, babu wanda ke cewa a'a yayi wani abin da ba kai kai ba. Allah kai ne mai zartarwa na ƙarshe, domin wallahu yaqdi bil haqq. Shi Allah shine wanda yake hukunci da gaskiya. In ya tsora abu, to kawai duk abin da Allah ya maka ɗayan guda biyu ne. In na rahama ne, to daman tausaya maka Allah ya fadlan ne, sannan kuma in na sharri ne, to kuma adalci Allah ya maka. Shi Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita. Ya Allah, tabbas baya kaskantuwa, baya tabewa, baya halaka duk wanda ka jibinci al'amarinsa. Duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa, wallahi bai halaka. In Allah ya jibinci al'amarinka, to wallahi kai kan ka dace a duniya. Allah ka jibinci al'amuranmu, Allah ka jibinci al'amuranmu, Allah ka jibinci al'amuranmu. Sai ka kana ta yi an karsa kana aka yi, Allah ne ya ce maka da kai za a yi, kuma wallahi sai an tahi da kai. Allah ne ya ce sai an tahi da kai, kuma wallahi sai an tahi da kai. Ko kun gane karatun malam? Ai yanzu baka ga lura ba, kakin ayi ku da ita ƙasar nan akwai mutanen da fa cikin daji na suke, suna can suna fama da cikin sahara. Amma ana cewa an yi kudeta, sai Allah ya ce a'a, son nake da wani da wani governor, da wani da wani kuma préfet, da wani da wani DG, kuma ta zauna. Kuma kai ka daga ce ma Allah ba haka ba, kuma bai ta. To Allah ya dace da mu. Fa innahu la yazillu man walita, duk wanda ka dan ka jibinta to bai halaka, bai tabewa, ba a ganin bayansa. In kuka ci zaka ga bayansa, to kana wahala ne a duniya. Wala ya'izzu Man adaita, duk wanda kuma ka kulla da shi, kuka sa kafar wando ɗaya da shi, to har abada bai yi sama, baya ci gaba. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya janye daga al'amarinsa, to har abada in duk duniya an taru malam, wallahi ba kai labari, ba kai labari, ba kai labari. Sai ce tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allah, ma'anar tabarakta rabbana ai lakal ulu, lakal ulu dhati was sifa, laka ulu dhati was sifa. Dukkanin wani ɗaukaka ta zati da sifa Allah ta tabbata gare ka. Albarka ta tabana ai ɗaukaka ta tabbata gare ka ya Allah. Ɗaukakan nan kuma guda biyu, akwai ɗaukaka ta zatin Allah, sannan kuma akwai ɗaukaka ta sifar Allah, don sifofin Allah dukkanin su maɗaukaka ne. Sannan kuma zatin Allah a ɗaukake ke, sannan kuma shi Allah shi yake sama da kowa, fauqa ibadihi, shi Allah yana sama da bayinsa ne. Wannan shine abin da ya faɗa. Sai ce kuma zadan Nasa'i min wajhin akhar fi akhirihi wa sallallahu ta'ala ala nabi. Sai al-imam an-Nasa'i ya ƙara cewa wa sallallahu ta'ala ala nabi, wanda malamai su yi maganganu akan ita wannan ziyara ta al-imam an-Nasa'i. Mafiya yawan malamai sun yi maganganu akan ta. Daga cikin maganganun malamai suka yi akwai cikin Ibn Hajar cewa wannan ƙarin bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba, bai tabbata ba. Walil Baihaqi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna du'aan nad'u bihi fi al-qunuti min salati as-subh. Yace manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna du'aan, yana ya koyar da mu wata addu'a, nad'u bihi, da za mu dinga addu'a mu roƙi Allah da wannan addu'a fil qunuti, a cikin alqunutin mu, min salati subhi, a sallar asuba. Sai ya ce wa fi sanadihi da'fun, a cikin sanadin wannan hadisi akwai rauni. Wannan hadisi sanadinsa akwai rauni saboda akwai mutanen da ba su zamanto, akwai jahala, akwai wanda su ba a san shi ba cikin malaman da aka ambata, yana jahala ke da ku tare da shi, da ba a san sa ba. Da aka wannan hadisi da'ifi ne na cewa yana kai da su wata addu'a su suke roƙin Allah cikin sallar subahin, bai tabbata ba. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'iru وليضع يديه قبل ركبتيه. Akhrajahu ath-thalatha. Wannan hadisin Aba Hurairah Allah ya kara masa da shi ya fitar da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce idza sajada ahadukum, ay idza arada ahadukum as-sujud, idan ɗayan ku ya nufaci yin sujuda, idan ɗayan ku ya tafi zai yi sujuda a sallah ta farilla ko ta nafila, fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya gurfana irin yadda raƙumi yake gurhani, guwan yasu suke fara zuwa gabanin hannaye. Mun gane wannan shine abin nan tsugunnin raƙumi, sai ya kai guwawunsa ƙasa, sannan kuma sai ƙafafun baya sun zauna, sannan na gaba sai ke aje su, ko haka raƙumi yake yi. To Arabe ce kaddayan ku yayi wannan. Kaga manzala ya shabbaha wannan abun da aiki na dabba na raƙumi. To in za a yi wa Allah ibada sai ce wal yada yadahu qabla rukubatayhi, ana son mutum ya fara dora tafin hannunsa gabanin guwawunsa. Ashe hadisi na kata da mu ya ake tahiya sujuda. Idan mutum zai tahi sujuda ya za ka yi? To manzala ce kada ka yarda guwawunka su fara riga hannunka tafiya. Son samu abin da yake sunna hannaye su fara taɓin ƙasa, kana guwawu su zo. Amma wajen tashi tsaye guwawu ke fara daguwa, sannan hannaye su dago. Mun gane karatun da kyau? Idan za ka yi sujuda to hannunka zai fara taɓin ƙasa, sannan guwawunka su zo na ƙafafu. Idan kuma za ka miƙe tsaye to guwawu ake so su fara ɗagowa, sannan kuma hannayenka su zamanto daga baya. Sai a yi sense inverse kenan. Wannan shi ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ce akhrajahu thalatha, mutane guda suka fitar da shi. Idan aka ce ath-thalatha Abu Dawud ne da Tirmizi da Nasa'i, banda Ibn Majah, banda Ibn Majah. Sai ce wa huwa aqwa min hadisi Wa'il, wannan hadisin yafi ƙarfi akan hadisu Wa'il, akan hadisin Wa'il, wanda wannan hadisin da muka karanta wasu sun bashi daraja ta marfu'i, suka ce hadisi ne marfu'i, wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, kana kuma Abu Dawud ya fitar da shi daga hanyar Abdul Aziz bin Muhammad, daga Muhammad dan Abdullahi dan Hassan daga dan Abi Zannad, daga Anil A'rash, daga Abdullahi, daga Abu Hurairah marfu'an. Sai dai malamai sun yi saɓani cewa wannan hadisi sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Wasu ga cikin malamai sun sahaha shi, suka ce hadisi ne sahihi. Daga cikin su akwai Abdul Haq, akwai al-Imam Suyuti, akwai Ahmad Shakir, akwai al-Imam Nasiruddin Albani, kana kuma akwai al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa wannan hadisi sahihi ne. Akwai malamai suka da'afa wannan hadisi, suka ce hadisi ne da'ifi. Daga cikin malaman na fara akwai al-Imam al-Bukhari. Kuduba Bukhari ya ce da'ifi ne, Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi. Kun gane wani rikicin cikin gida na malaman hadisi. Al-Imam Tirmidhi shi ma ya da'afa sa, Daraqutni ya da'afa sa, al-Imam al-Baihaqi ya da'afa wannan hadisi. Sai dai al-Imam da sake cewa rijalukin hadisin nan thiqa ne, rijalukin hadisin thiqa ne, kuma hadisin ba shakka hadisin yana cikin hadisai da wasu ke ingantattu, hadisi ne sahihi abun kauli mafi rinjaye na malaman hadisi, wallahu ta'ala alam. To sai hadisi na gaba ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne hadisin Wa'il kin. Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukubatayhi qabla yadayhi. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam idan zai yi sujuda to yana dora guwawunsa gabanin hannayensa. Kaga hadisi sun ci karo da juna, hadisi sun ci karo da juna. Sai dai wannan hadisin na da makaranta yanzu akhrajahu al-arba'a, al-imamu Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Duk da haka malam wannan hadisi akwai maganganu akan sa. Wancan na farin yafi wannan ƙarfin hujja, da haka wancan za a gabatar akan wannan. Sai ce fa inna lil awwali shahidan min hadisi Ibn Umar. Hadisin farko na Abu Hurairah da makaranta a babin ya da shawahid, abun da ke ƙarfafa sa daga cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Sai ce sahahu Ibn Khuzaimah wa zakarahu al-Bukhari mu'alliqan mawqufan. Bukhari ya ambace shi ne a matsayin hadisi mu'allaq da kuma hadisi mawquf, a matsayin hadisi mawqufi. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qa'ada lit-tashahhud wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra. Manzon Allah sallallahu ya kasance, wannan shi kuma hadisi yana karantar da mu yadda manzon Allah yake zaunawa ko hannayen annabi suke idan yana sujuda. Kudi ba sahabban manzon Allah akwai fitna, akwai fahimta gare su. Suka karantar da mu yadda yake tsayuwa, yadda yake ruku'i. Me yasa duka wannan? Saboda wannan abun karatun da suke muna, suna karantar da mu nutsuwa ne a sallah. Shi kuma at-tuma'anatu fil arkani rukunun min arkanis salati. Natsuwa a cikin rukunnan sallah shi ma rukuni ce cikin rukunnan sallah. Shi kuma ar-rukunu ma la yasihhu as-sala illa bihi, abin da in babu shi babu sallah. Kun gane? Daman rukunnan sallah guda 14 ne. A mafiya yawan malamai sun tafi akan rukunnan sallah guda 14 ne. Akwai shurutu, sharuɗan sallah guda tara. Shi ma sharuɗan sallah kuma akwai shurutu sihha daga cikinsu. Sharuɗan sallah guda tara ne. Sharuɗan rukunnan sallah kuma guda 14. Sharuɗan sallah guda tara muka mal suka ce na farin akwai musulunci. Dole wanda zai sallah ya zama to musulmi, wanda duk ba musulmi bai halitta yi sallah, ko yayi Allah baya so. Na biyu akwai hankali. Mahaukaci ko ya ibada Allah baya karɓa, saboda shi baya bai da alƙalami. Na uku Balaga, ƙaramin yaro Allah bai wajabta masa ba. Na huɗu, at-tamyiz, mutum ya iya tantancewa, ya iya bambantawa. Na huɗu, na biyar, raf'ul hadath, mutum ya zamanto ya dage hadasi, ya zamanto babu janaba kansa, sannan kuma in ma bai da arwalla yayi arwallar. Na nawa kenan? Na shida shine izalatu najasati anil jasadi wal makani, wurin da zaka yi sallah ya zamanto tsabtatacce, tufafin da zaka yi sallah ya zamanto tsabtatattu. Na nawa kenan? Na bakwai, istiqbalul qibla, mutum ne ya fuskanci al-qibla, mutum ya fuskanci al-qibla yana cikin shurutu sihha na as-sala. Sannan kuma na nawa kenan? Na takwas, at-tamyiz, mutum ya iya tantancewa, ya san me yake yi, ana zancen ilimin sallar kenan ko. Sai da kuma na tara shine anniya, mutum ya kulla niyya. To duk wanda ya sallah babu ɗaya cikin wannan sallar shi bata yi ba, ya bar sharadi, bata ma wajibi, bata hau kan shi ba. To sai rukunnan sallah guda 14 a kauli mafi rinjaye na malamai. Na farin, kabbara harama, ɗaya kenan ko, tsayuwa domin kabbarar haramar, karatun Fatiha, tsayuwa don karatun Fatihar, yin ruku'i, ɗagowa daga ruku'in, yin sujuda, ɗagowa daga sujudar. Sannan kuma wannan zaman tahiyar da za ka yi, zaman tahiya da ake yi shi ba zaman tahiya na biyu shine yake zaman tahiya na ƙarshe shine yake fare, yake ruku, yake abun nan, yake rukuni. Na farko ai sunna ce, saboda in mutum ya manta shi zai tashi ne ya ci ko sallar, sannan kuma ya ba zai dawo ba sai yayi ke kabli, saboda ya rage wani abu cikin sunnonin sallah. Ita rukuni da an bar shi to raka'ar ake canzawa gaba ɗaya. Akwai natsuwa, akwai natsuwa ciki, sannan kuma akwai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan wata mas'ala ta da mu zo kanta. Mutum yayi sallah biyo manzon Allah salati, suka ce sallar shi bata yi ba, ko ma waye, in dai har za ka yi sallah ba kai manzon Allah salati a tahiyyar ƙarshe ba, suka ce Allah bai da buƙata. Saboda yin salati rukuni cikin rukunin sallah. Akwai to kuma na 13 akwai natsuwa. Na 14 shi kuma shine at-tartibu bainal arkan, kai abin yadda aka tsara maka. Allah ya datar da mu. To kaga suna karantar da mu natsuwa cikin ibada. Suka ce manzon Allah sallallahu idan yayi ya zauna ya taso daga sujuda, to wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, sai ya dora hannun hagu akan rukuba, guwawun hagu, wal yumna ala al-yumna, hannun dama saman guwawun hagu. Zaka wasu suna ana sallah suna dan jin dan warce yana kwas, wanda ana sallah yana dan kwas. Wallahi kai, wallahi mutanen mu dai akwai abun nan. Allah dai shiruha mu na asiri. Ka sallah ga malam Jami, ku ji tsoron Allah, ku ta karantar da su ita. Wallahi tayi na akai. Kaga mutum na sallah shi na wallahi bai dama, bai ma damu ba. Allah wani kuma duka in yatsun bi zaka shi ta kada su ko me yake cewa oho. Allah dai rubba mana asiri. To hannun dama saman ka tattara ta dama, guwawun dama, hannun hagu akan kuma guwawu na hagu. Sai ce wa aqada 53, sai kuma ya kulle 53. To me ake nihi a nan? Suka ce wani lisahi ne na Larabawa, wata hanyar lissafi ce ta Larabawa. Idan Balarabe yana son ya nuna maka lambar 53, to sai ya jinke wannan da khunsur da bunsur. Wannan shine khunsur, sunan shi khunsur, wannan bunsur, wannan wusta, wannan sabbawa, wannan ibham. To sai ya jinke wannan, sai ya hada wannan alwusta da al-ibham, sai ya riƙe wancan. In ka abun nan kaga za ta baka nan turuwa ce kuma nan zero ce tsakiya, sai su zama to 53. Mun gane karatun? Haka suke yi, haka suke yi. To kaga nan ta zamanto salasa ce, in ka doka in ka juya shi salasa ce, ga kuma biyar nan wannan dan rokin, salasu wa 50 kenan, eh, 35, 55. To haka yake. Sai manzo Allah ya madan yatsunsa haka, Sai ya matsayin natsunsa haka, wannan yana shi na can yana abun nan, shi ake motsawa su, wannan kuma ya jinke su, ko kuma mutum yana iya kana aika sanya wannan tsakiyar duka jinke su gaba ɗaya, sai zan duka kada shi duka ya tabbata. Wa ashara bi isbihi as-sababa, sai manzon Allah ya nuna manuniya wanda tace ake cewa as-sababatu, manuniya, sai ya dinga nuna ta. Rawahu Muslim. To kai addini ne ya nuna maka in aka zo yadda ake ma hannu, kuma a ce addini ne wannan na daƙiƙai, addini ne na karatu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta al-Imam Muslim ya ce wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya jinke dukkanin hannunsa baki ɗaya, dukkanin ƴan yatsunsa baki ɗaya sai ya jinke su. Wa ashara billati talil ibham, sai ya nuni da wanda ke biyo mu al-ibham. Kun ga al-ibham, sai as-sababa, sai ya nuna ta, ita nuna ta ake yi kuma kada ta ake yi, saboda wannan kadawan yana bata wa shidan rai cikin sallah, yana bata wa shidan. Eh, ana son mutum ya ta kada shi. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, bai da buƙatar mu tsaya dogon ta'aliki akai. Da aka siffar yadda ake ma hannu kenan a cikin in an zo ana zaman tahiya, idan an zo za a yi zaman tahiya. Wallahu ta'ala a'lamu wa ajal. To sai gaba ta gaba shine kuma hadisin Abdullahi da za mu kwana akai. Malai cewa ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce iltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo gare mu. Da ya cikin sunnar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ida sallah juyowa yake ya kalli sahabbai. Haka manzon Allah yake yi a salloli gaba ɗaya na farilla. A sallar subahin ma in manzon Allah ya ƙare sallah ko cewa yake wai mafalki je ya gaya min, sai in bashi fasarar mafalkinsa. Eh, ba da jami kenan a dinga wai mafalki, wai mafalki, sai ya abun nan, sai ya faɗa, sai a faɗa masa. To manzo Allah sai ya ce iltafata ilaina Rasulullah sallam, manzo Allah ya juyo ya kalle mu. Fa qala, sai ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah ya zo ƙarshen sallarsa, falyaqul, ya ce attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'anar attahiyatu lillah, attahiyatu jam'u attahiyatu ne, gaisuwa, kyakkyawan kalmomin yabo da ake yaba mutum su tabbata wa Allah, na Allah ne, shi ya cancanta a faɗa maka, a faɗa ma. Allah shine wanda ya cancanta a faɗa ma kalmomi masu girma na yabo da gaisuwa ta ban girma. Wassalawatu, da kuma salloli, dukkanin wata sallah da ake ta farilla ko ta nafila ta Allah ce, shi ake ma. Wattayyibat, da dadada ayyuka nagartattu, ai al'amalu salihah, ayyukan kirki gaba dai Allah yake gabatarwa. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahmar Allah. Salatin Allah wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja, ya ƙara wa manzon Allah kusanci. Ko kun bayyana shine salatin Allah wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine Allah ya ƙara daga darajar annabi. To kuma yanzu duk duniya kowa ya gane darajar manzon Allah, har arnawa sun san manzon Allah mai daraja ne, har arnawa sun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mai daraja ne. Saboda a kadibi duk duniya ba wanda sarkin da ake kira so biyar a wuni, shugaban da ake kira so biyar a wuni, kuma wajen ibada mafi tsada sai annabi Muhammad. Wa damma ilahu ismuhu ila ismihi liyujillahu fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allah ya hada sunan manzon Allah a cikin kiran sallah. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Duk duniya ba wanda ake kiran sunansa so biyar a wuri sai manzon Allah, babu shi. Wajen ibada, a wajen ibada sai manzon Allah. A zo wajen tada sallah kuma sai an faɗa, ka zo cikin tahiya kuma sai ka faɗa, Yasa Allah ba wanda Allah ya so a duk duniya kamar Annabi Muhammad, kuma kai ma babu wanda zaka so ka rabauta a duniya kamar Annabi Muhammad. In Allah ya jarrabe ka da son manzon Allah, ka dace wallahi. To miye son manzon Allah? Shine ka bi hanyarsa, ka tsaya ka zaƙulo ababen annabin Allah ka aikata. Ba fa son annabi ba ne ka zo ka yi masa waƙa ta bege, kana kaɗawa da ƴan mata suna rerayawa, ko ta jayo lifis a zaka ana ko tana gwada mata wani katon hanci, ba shi ba ne fa gaban annabi. A yaban son annabi shine bin abin da ya zo da shi da barin abin da ya hana ka, da kuma yawaita masa salati da ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ali dan Abi Talib yu'tabar awwalu fida'iyyun fil Islam, shi da wanda ya fara ba da rayuwarsa don manzon Allah sai wanda da'awa a duniya. To kai ma ka ji cewa za ka iya mutuwa don kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine son manzon Allah. Allah ka ƙara mana son manzon Allah. Wallahi malam, duk wanda ya so annabi ya dace a duniya. Annabi cewa fa arba'un man wajadahunna faqad wajada halawatal iman. Ababe guda uku duk wanda ya same su ya samu ɗanɗanon imani. Allah ka ɗanɗana mana wannan ɗanɗanon. An yakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilaihi mimma siwa. A waye gari duk duniya ba wanda kake so sama da Allah da manzansa. Ai ka fi son Allah da manzansa akan kowane makhluki a duniya. Zaka iya batawa da kowa saboda Allah da manzansa. Sannan kuma ka so mutum ba don wani intérêt kanka ba, a'a, ba abin da ke sa ka so shi sai don Allah subhanahu wa ta'ala. Kai malam, bari in gaya maka, son juna don Allah ko, wallahi al'azim, in aka je kiyama masu son junansu don Allah, Allah na girmamar da su da har annabawan Allah za su diga tambayar wa'ancan suwaye. Allah zai dora su ala manabir min nurin, wani mimbari na haske Allah zai dora su akai. Mimbari na haske zai dora masu son junansu don Allah. Annabi sun ga wa'ancan ba sai a ce ai ulaika qaumun tahabbu fillahi, mutane suka so junansu ne don Allah. Shi yasa in zaka so mutum, ka so shi dan wa? Dan Allah. Abu na uku sai ce kuma mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya tsamatar da shi. Ka raba kanka da bid'a da shirka. Mutum ya gane, an fahimci abubuwa, kuma mutum ya komo ciki. Har yanzu fa ana yi, wallahi har yanzu ana yi. Nan garin Malam Jabir wani abu ya faru, wata baiwar Allah cikin wajeje ungoku ungoku, ban faɗa wurin dai. Ta da ɗiya guda uku mata ma, da kuma kowace ta kai budurwa, ta kai aure. To ashe abun yana ɗan takura mata, uku dai ko biyu na manta, abun yana ɗan takura mata. Ka san mace in ta da ɗiya ƴan mata ba ta da natsuwa cikin gida. To irin ina irin wa'annan ƴan nazuru na masu ɗan biyowa suna sai da man kaɗe da wace ce. Sai wani ya biyo, ta ce mai da Allah ya mai addu'a ɗiyanta, kaji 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 kaji. Kuna ji? Sai ya ce mata to abin da za a yi in kina so su samu arme shine akwai wani magani da za a sanya ma kowace a farjinta, ba na dai sai ya zina da su. Kuma wallahi haka ta kama ɗan iska ya zina da su, kuma har yanzu ba su yi arme ba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.